Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. To lafiya. To alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ga mun zo faɗowar kujin. To ga masu kallon midiya, da an ga wannan an hango ya kuɗi. Eh, wannan kowa ya san shi a midiya, wannan shine ake kira evangelist a ya ma ɗaya sunan daga ba Usman Ibrahim, Ibrahim Usman. Wannan da kuke gani, yau za ku gani da midiya za ta fashe a kan shi. Wannan yana cikin waɗanda suka jawo mai da musulmai Kiristiyaniti, wanda shi kashi bai san iyakarsa ba. Wannan da kuke gani nan gurin a da, wannan ke gani nan a da, duk za ku ji maganar gobe gurin Kiristoci kansu. Wannan da kuke gani an a da, wato akwai wata za ku ga ana cewa wace ce, ‘yan zuru, fasto ‘yan zuru, shi ya mai da ita Kirista daga musulmi. Amma yau Allah ya kawo lokaci a cikin ci gaba na addinin musulunci da ake samu, wanda a wato kun ga yawanci za ku ga wancan suna bidiyo suna cewa wai a addinin musulunci wai ya kusa karewa a Najeriya. Muka ce mu action muke yi, ba faɗa muke ba. Addinin nan na Allah ne, shi yake tsare shi, shi yake kare shi. Mu ma aikin da muke yi ba mu ke yi ba, Allah ne yake nuna mana, yake ba mu ikon abin da ake yi. Dan mu inda mu ne mu dan yin kanmu ne, ba mu isa mu haka ba. To wannan da muka gani nan gurin, a last week mun tattauna da shi akan addini, har muka haɗa waya muka yi magana da shi da malam, amma lokacin yana Christianity. Amma yau Allah ya yi, yau ya fahimci addinin musulunci, ya fito gaba gaɗi zai anshi addinin musulunci, ya koma cikin addinin musulunci. Bafulatani ne asalin shi, Kiristoci suka yi training ɗin shi yadda zai je riƙa mai da Fulani Kiristoci. To yau Allah ya yi da izininsa da ikonsa, ba iyawanmu ba, amma an tattauna, Allah ya yi ya fahimci addinin musulunci, ya ce yau gurin malam zai zo gaban dubun jama'a a duniya ta tabbatar da anan zai anci musulunci, kuma a hannun malamanmu.
To, ka ce ashhadu an la ilaha illallah
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah.
To, ka ba da shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kana ba da shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon shi ne. A dama ai kai musulmi ne ko? Sai ka koma Kirista, yanzu ka dawo ainihin musulunci. Kuma sunanka Usman Ibrahim ko? To kamar sunanka yanda yake, ba sai ka canja ba insha Allah. Allah ya taimake ka. Duk wannan mutanen da kake gani da wanda suke waje, duka ƴan uwanka ne. Kuma al-islam yajibu ma qablahu, in mutum ya musulunta, duk abin da ya na laifi na baya Allah ya kan kankare mishi gaba ɗaya. Saboda haka in kana da wata matsala ko menene, dukkan mu ƴan uwanka ne. So sai ka zo kai mana magana game da shi. Amma a bashi microphone ya ɗan bayani. Na ɗaya, me yasa, me mai da kai can, sannan me ya dawo da kai gida?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
A gaskiya a wannan rana, rana ne farin ciki. A duk wanda suna bishara a social media, ni ne wanda na fara cewa in dai ina raye sai an daina jin kiran sallah a arewacin Najeriya. Wannan na ga na bayyana ko da suna da nasu da nan, amma ba wani abu bauta da gaskiya. Allah ba abun wasa ba ne. Allah ba mutum ba ne. Allah ba sa'an kowa ba ne. Gaskiyar lamari, babu abin da zan ce sai dai ce na gode ma Ubangiji. Shaidan godiyar da zan yi suna da yawa. A da na shiga cikin duhu, ni ina ganin cewa ina cikin haske, ina ganin cewa na shiga cikin haske, cikin salama. Amma sanadiyar wayannan bayin Allah, social media gaskiya tana da amfani sosai. Domin wannan bawan Allah mun yi magana da shi ya kai kashi nawa, har mun yi magana da shi baba wani rana sun haɗa da shi mun yi magana da su. Gaskiyar lamari, ina kira ga 'yan uwana musulmi cewa kada ka bari a zo a ruɗe ka, a gaya ma cewa wai Yesu shine hanya, shine gaskiya, shine rai, ka ce wai kai shikenan ka bar musulunci. Ka tsaya ka bincika da kyau. Domin ni na shiga rigagen Fulani da yawa a Najeriya, na shiga rigage sosai. Duk wanda ke gani yana gani na shiga cikin rigage. Kuma duk lokacin da na je, burina in ga mutum ya bar musulunci ya karɓe su Almasihu.
Muna shiga wurare ƙauyaku kala kala. Ni ba ma na faɗa ba, ana gani ma already. Na sha yin alwashi cewa kai na faɗa na ce na tsani addinin Musulunci. Me yasa an ce addinin Musulunci in mutum ya ƙi a kashe shi, a kashe shi, a kashe shi? Gaskiyar lamari, ƴan uwana musulmi, ina matuƙar farin ciki da wanda na gani cikin Musulunci. Amma aka ce baka cikin addinin Musulunci, baka daga cikin wanda sun shaidawa cewa Allah ɗaya ne, Allah mai tsarki ne, Allah ba a dukan shi, Allah ba a ganin shi, Allah ba mutum bai da gode ma Allah. Gaskiya don na tsaya na tauni duk ɓata lokacin da a banza, na gama wahala, ba wani abun da na tsira a rayuwa na. Kawai ni in tafi je in kawo musulmi, in ruɗe shi ya dawo addinin mai addinin Kiristanci. Gaskiyar lamari ina yin da na sani cikin zuciya.
To Allah Allah ya karɓi.
Ina da na sani. Mama na Fulani, baba na Fulani, ƴan uwana gaba ɗaya dukkan musulmai ne. Amma Allah ya jarabce cewa zan shiga wancan wurin. Ban san mene yasa Allah ya kai ni wancan wurin ba, ban san kuma me yasa zai dawo da ni. Amma ni a zuciya na san cewa Allah yana so ni, shi sa na dawo. Saboda haka ina wata godiya da ciki musamman shi wannan bawan Allah da ɗan uwan aikin shi Adam Ashaka. Gaskiya lamari mutanen nan sun yi ƙoƙari gaskiya. Don ni har rana na taɓa cewa in dai na da su na yi alƙawarin cewa in na ido biyu da su sai na mai da su Kirista. Na yi wannan maganar gaskiya, ba ƙarya nake ba. Na kawo su na magana ce in har ina da rayu ban so ku ce akwai kuma waye Reverend Azman Azman ba. Reverend Azman Azman ina daga cikin yaran shi. Yawwa, duk wanda ce koyi Reverend Azman ba wani ƙarya ke. Reverend Azman ni yaron shi ne wanda ya sha ɗora ni akan page nashi yana magana a kaina. Ba su ɗaya ba su biyu ba. Da ya rasu ma mu ne wanda mun je wurin. Gaskiyar lamari. So ba abin da zan ce, na gode ma Ubangiji.
To alhamdulillah.
Na gode ma Allah.
Jama'a, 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 a tsaya. Jama'a, wannan ai ya wuce wannan ma.
Da Fulatanci zan ce mi yetti Allah.
Oh, ungo.
Ko kuma mi yetti Joomiraawo.
Wato jama'a, ku ga abin da ake faɗa. Bayin Allah guda biyun nan, kwanan nan muka yi maganar su, suna shiga ƙauye, suna shiga abubuwa, sun rugage, suna abubuwa, suna musuluntar da mutane. Wato mutane suna can suna jira, kawai kira suke jira. Saboda haka mu taimaka, mu taimaka taimakon irin wayannan bayin Allah. Na gaya musu ma da suka zo wurina, ku samu matasa da yanzu shi a ƙara course na comparative religion domin ku shiga cikin hadde dajin nan, domin duk abin da ke samun mu na musiban nan, na ɗaya jahilci ne, na biyu kuma mu ga mu nan muna almubazaranci da kuɗi a ko'ina. Allah na ganin wayannan bayin suna daji ba su da ilimi, mun ƙyale su, sai yanzu Allah na fitinan mu, Allah na jarban mu da su. Ashe in muna son Allah ya ɗauke mana wannan musiba, sai mu dawo mu yi abin da yake daidai. To alhamdulillah, muna maka murna ka dawo gida, alhamdulillah, kuma Allah ya yi maka albarka ƙwarai da gaske. Sannan kar ka ji tsoron kowa, tunda ka imani da Allah, Allah kaɗai za ka ji tsoro. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kar ka ji tsoron kowa. Sannan kana da wata matsala ka zo, mu ƴan uwanka ne, kamar yadda za mu yi ma kowa ka za mu maka insha Allah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, akramakallahu, saboda.